Wasiƙar ta wannan makon ta fara da faɗin bayan gaisuwa da fatan alheri da kuma fatan kun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya domin sai da lafiya ake walwala da samun sukunin gudanar da al'amuran rayuwa. Malam ya ce cikin makon da ya gabata na yi tafiye-tafiye inda na samu zuwa jihohi daban-daban domin ziyarar zumunci da kuma ƙaro ilimin sanin halin da rayuwa take ciki a wannan lokaci. Saboda masu azancin magana na cewa shi fa na zaune bai ga gari ba, kuma ita tafiya mabuɗin ilimi ce. Wato babbar matsalar da ke damun al'umma irin tamu a yanzu bai wuci rashin sanin kanmu ba. Kuma mutane sun ƙi fahimtar cewar ita fa rayuwa a yanzu tana tafiya ne daidai da zamanin da ake ciki. Wataƙila mai sauraro na ya ce yau kuma da wace malam ya zo yake wannan magana. Kamar yadda na ce na yi zagaye a wancan makon, wani abin al'ajabi da tausayi da na gani shine gungun wasu yara waɗanda duka-duka shekarunsu ba su wuci 4 zuwa 5 ba. Manya a cikinsu ko a ce sun kai 10 zuwa 15, wato dai yara ne ba su mallaki hankalin kansu ba ma. Na hango su suna gararan ba akan titi suna bara a ɗaya daga cikin jihohin kudancin ƙasar nan. Malam ya ce da muka matsa gaba sai na hango zugar wasu mata ɗauke da yara ƙanana sun jeri akan titi suna Allah ya baku mu samu tun daga farar safiya har rana ta faɗa a kansu. Ba maganar sallah ko ta yin wanka, babu abincin kirki ko muhallin fakewar ruwa, abin akwai takaici da tausayi. Waɗannan fa a yankin arewa na gansu, ba a can ne cikin kurmi inda su ba sa jin yaren mutanen su ma ba sa jin yaren su ba. Malam ya ce abin tausayin ma shine waɗancan yaran babu wani mai sutura ta kirki, kai da ka gansu ka san suna cikin halin yunwa da ragaita. Da na matsa kusa, malam ya ce sai na gane ashe yaranmu ne na arewa, su ma matan irin shigar da suka yi za ta tabbatar ma cewar daga wannan ɓangare na arewacin ƙasar suke. Bayan mun wuce na ajiyar zuciya na ce a iya ilimi na da yawo da na yi a nahiyoyin duniya babu wata ƙabila da ta mai da bara sana'a irin Hausa Fulani. Ko shakka babu neman ilimi wajibi ne, musamman ma ilimin sanin Allah da kuma yadda za a bautata masa. Sai dai kuma yadda wasu suke da tunanin cewar ba a samun ilimi sai an yi bara ba kyakkyawan tunani ba ne. Malam ya ce mafi yawan mashahuran malamai da suke ƙasar nan ba su taɓa yin bara ba, gashi kuma duniyar ilimi tana alfahari da su. A zuciyata sai na yi tunanin cewar shi me zai hana duk uban da zai tura ɗansa karatun allo nesa da shi ya haɗa shi da abincin da zai ci domin ya samu damar mai da hankali akan karatunsa. Shin me zai hana gwamnatocin arewacin ƙasar nan su bullo da tsare-tsaren yadda za a inganta karatun allo a bashi kulawa kamar yadda ake wa karatun boko ko ma fiye da hakan? Wasu ma har hayar yara suke su zauna da su a tsakar rana suna bara da sunan yaran da suke riƙe da su wai marayu ne, amma a ƙarshe babu wani abin da suke saya wa yaran ko cikin ruwan sama ko zafin rana ba abin da ya dame su. Idan ka ji irin kalaman wulaƙanci da cin zarafi da ake wa mutumin arewa sakamakon halayyar irin waɗancan mabarata, abin zai baka takaici matuƙa. Ko da dai Hausawa na cewa ɗan kuka shi ke kawo uwarsa jifa, duk da cewar akwai masu hujjar yin bara a cikin irin waɗancan matan, amma abin da zai zo zuciyarka idan ka gansu shine shin ina masu hannu da shuni da ke arewacin ƙasar nan, ina gwamnatoci da masu mulki suke suka bar jama'a kara zube babu taimako da tausayawa masu ƙaramin ƙarfi har suka tsallake zuwa kudu don yin bara. Su ma masu buƙata ta musamman idan ka hangi tawagarsu za ka tausayawa rayuwar mutumin arewa. Malam ya ce muddin mutanenmu ba su daina yawon barace-barace zuwa kudancin ƙasar nan ba, shakka babu za mu ci gaba da zama cikin ƙasƙanci da wulaƙanci a wajen abokan zamanmu. Shin waɗanne hanyoyi za a bi domin inganta karatun allo ba tare da yin bara ba kamar yadda ake ilimin boko? Me kuma ke sa mata zuwa kudancin ƙasar nan yawon bara ko neman kuɗi? Sai na ji daga gare ku, a nan man huda huda nake ce da ku na barku lafiya.